Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Littafin shahararren marubuci wato Zayyad Tukuntawa. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da ku. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin wanda ya amsa sunansa a duniyar jarumta. Lallai ne 'yar gidan sarauta ta zamanto ta auri sadauki, kuma sannan mijin ya kasance wanda ya iya soyayya ne tare da tarairayar mace. Salbera ta riƙe baki cike da mamaki gami da ajiyar zuciya, sannan ta gyaɗa kai ta dubi Gimbiya Shamlela tare da faɗin, lallai zaki mutu baki aure ba, a gafarce ne Gimbiya. Domin kuwa samun namijin da ya fi ki kyau a wannan duniya tamu a yanzu abu ne mai matsanancin wahala. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Wannan dalili ne sa nake ganin abin na iya zama babban al'amari. Wannan lamari naki daidai yake da neman ƙahon kare. Kin ga kenan ashe har na mutu ba zan ga auren uwar gijiyata ba kenan. Gimbiya Shamlela ta yi murmushi tare da faɗin, ko kaɗan ba haka al'amarin yake ba. Kada ke tunanin cewa babu wanda ya fi ni kyau. Lallai akwai mutanen da suka fi ni kyau a wannan duniya tamu. Sannan kuma duniya tana da faɗi. Haka abubuwan cikinta ma suke da yawa. Wanda duke zargin babu wanda ya fi shi to bai fahimci menene duniya ba. Domin kuwa wata tsohuwa da na taɓa taimakawa ta yi mini addu'a kan cewa Allah ya bani miji wanda ya fi ni kyau, sannan kuma sadaukin da ya fi kowa ƙarfi a duniya. A daidai wannan lokaci na dubi tsohuwar cike da mamaki na tambaye ta, shin dama akwai sadaukin da ya fi kowa ƙarfi a duniya? Tsohuwar ta tabbatar min da cewa tabbas ya fi kowa ƙarfi a fagen yaƙi, kuma ya fi kowa ƙarfi a fagen faɗa. Sannan kuma ya fi kowane namiji kyau a duniya kamar yadda na fi kowace mace kyau a duniya. Gimbiya Shamlila ta ci gaba da magana tana cewa Salbera, tsohuwar ta ci gaba da bani labarin shi wannan jarumi kuma sadauki kan cewa idan har mace tana kallonsa to tana iya sha'afa ta shagala da kanta. Sannan kuma a duk lokacin da take riƙe da wani nau'in abu mai haɗarin gaske, kamar wanda ya danganci nau'in wuƙa ko mashi, to tana iya daɓawa kanta ko ta yanki kanta ba tare da ta sani ba. Tun daga wannan rana da wannan tsohuwa ta bani labarin wannan gwarzo, to tun daga wannan rana ne fa na fara tunani da mafarkin wannan jarumi. Tabbas shi ne sadaukin da ya kamata in aura in mallaka wa zuciyata tare da gangar jikina. Haka kuma tun daga lokacin da na ji labarinsa, tun a wannan lokaci na haramtawa kowane ɗa namiji mallakar zuciyata da gangar jikina. Salbera ta cika da tsananin mamaki, sannan ta ɗora da magana inda ta ce mata, lallai idan har akwai namiji wanda yake da waɗannan siffofi, to tabbas shine mijin da ya kamata ki aura. Haƙiƙa shine wanda ya kamata ya mallake ki. Sai dai babban abin damuwar shine a ina yake, ya kuma za a yi maganshi. Sannan kuma ya za a yi ya san kina son sa, domin kuwa a matsayinki na sarauniya shugabar kyawawan matan duniya, kamata ya yi a ce shine zai fara furta miki kalmar so, ba wai ke ki furta masa ba. Shamlila ta ce maganar ki haka take, haƙiƙa na kamu da sansa da kuma tsananin begensa tun lokacin da na sami labarinsa, tun ban gan shi ba. Amma kuma tabbas ba zan taɓa iya furta masa ina sansa ba, ko da kuwa za a riƙa gutsurar naman jikina. Domin kuwa idan har ni na faɗa masa cewa ina sansa, to tabbas matsayina ya zube. Musamman a matsayin da nake da shi da kuma tarin masoya a duniya.
Haka dai suka ci gaba da firarsu kamar ba baiwa da uwar gijiya ba. Washe gari da safe Sarki Bahar ya ba da umarni a ci gaba da tafiya. Haka suka ci gaba da keta dazuzzuka da kwazazzabo suna tafiya. Idan sun gaji, sarki ya ba da umarni a tsaya a huta. Idan an huta, a tashi a ci gaba da tafiya. Haka har suka shafe tsawon kwanaki 7 suna tafiya. Ya rage musu bai wuce tsawon tafiyar kwana 3 ba su shiga birnin Taliyan. A can kuwa birnin Taliyan tuni shirye-shirye sun yi nisa, an ƙawata birnin da kwalliya da ado. An sanya masa kayayyakin ƙyale-ƙyale domin shirin wannan taro da ake yi. Cikin gidan sarautar kuwa abin ya wuce baki ya misalta. Domin kuwa duk kuɗinka da kuma sarautarka, idan ka ga yadda aka ƙawata birnin, to haƙiƙa sai ka nemi ka zama ɗan ƙauye. Haka kuma idan ka ga yadda aka ƙawata cikin gidan sarautar, lallai ne abin ya burge ka. Lallai dole ne ka san an ɓarnatar da dukiya a cikin wannan gidan sarauta. Masarautar Taliyan dai tana ɗaya daga cikin manyan masarautu da suke yankin, kuma tana ɗaya daga cikin manyan masarautu da suka fi kowa tattalin arziki. Idan ka kalli ginin gidan sarautar na birnin Taliyan, za ka sha mamaki, domin kuwa an gina shi ne da zallar yaƙutu, sai ƙyalli yake yi. Cikin masarautar kuwa idan ka shiga za ka sha mamaki. Wani kilishi ne aka shimfiɗa mai laushin tsiya wanda idan ka taka shi sai ka ji tamkar za ka nutse. Jikin bangon masarautar kuwa an yi zane-zane a jikinsa wanda aka zana da jauhari da kuma zinare. Zanen wanda aka zana tambarin gidan sarautar a jikin bangon fadar sarki. Hakika wannan al'amari matuƙar ƙawatarwa sosai. Sarki ya sa an tanadi makaɗa kala daban-daban da kuma 'yan rawa, sannan kuma sarki ya sa an yi tanadin gurin saukar baƙi da kala-kalar abinci wanda za a ci da kuma abubuwan da za a sha. An tanadi gasasshen nama nau'i kala daban-daban da namukan gida da kuma namukan daji. Kama daga gasasshen naman barewa da kuma naman ɗawisu da kuma salwa da dai sauransu. Wannan shine abin da ya faru tsakanin birnin Azwad da kuma birnin Taliyad. A can kuwa birnin Daulatul Azwan, tuni labari ya ishe Sarki Bilhaz irin barnar da Sadauki Safwan ya masa a cikin wannan jeji. Hakika ran sarki ya matuƙar ɓaci sosai, sarki ya hasala. Nan da nan sarki ya bada umarni aka tara masa rundunar sadaukai majiya ƙarfi, sannan kuma masu naci a fagen yaƙi. Sarki ya masu umarni da kakkausar murya akan lallai a tafi a kawo masa Sadauki Safwan. Sarki ya ƙara tabbatar musu da cewa yana buƙatar Sadauki Safwan ne a raye. Sannan kuma daga nan su wuce su tafi dajin Sukuk domin su kawo masa kan matsafiya Fartisa. Duk wannan jawabi da sarki yake musu, dakarun suna tsaye suna sauraron sarki. Hakika Sarki Bilhaz ya hassala sosai, sannan kuma ya haɗa su da babban aiki. Shin ta ina ma za su fara neman matsafiya Fartisa, barantana ma har su saro masa kanta? Sai dai babu yadda za su yi su musanta wa sarki. Hakika duk wanda ya nuna gazawarsa bisa wannan al'amari, to tabbas da shi da gawa duk ɗaya suke a hannun Sarki Bilhaz. Domin kuwa tabbas sarki ba zai bar shi a raye ba. Sarki Bilhaz ya dube su tare da faɗin, "Hakika idan ba ku dawo min da abin da na tura ku nema ba, to ku sani mutuwa ce makomarku. Idan kuwa har ba ku dawo daga tafiyar da na tura ku ba, to tabbas akan iyalanku zan huce haushina." Dakarun wanda sun kai kimanin su 80,000 suka amsa wa sarki bisa alkawarin za su cika umarnin sarki. Nan da nan dakarun suka ɗunguma suka fice daga gari wuya guda tamkar ƙudan zuma. Dukkaninsu sanye suke da baƙaƙen kaya da kuma jan tambari a bayan rigarsu na abin bautarsu. Sannan kuma dukkaninsu sun yi shiga ne irin ta silken yaƙi. Kowannensu yana ɗauke da hular ƙarfe a bisa kansa. Sannan kuma ga garkuwa ta baƙin ƙarfe, suna riƙe da al'amudi na baƙin ƙarfe. Hakika duk jarumtarka idan ka ga wannan tawaga dole ne sai ka tsorata. Zumak shi ne wanda ke jagorantar wannan tafiya.
Duk tafiyar da kaga an sanya wannan sadauki ya jagorance ta, to haƙiƙa tafiyar na da matuƙar mahimmanci sosai. Domin kowa ba ƙaramin hatsabibin sadauki ba ne, sannan kuma jarumi ne sosai. Wannan sadauki na da matuƙar wayo wajen yaƙi, sannan kuma yana da dabaru na kai har-hare da sauransu. Tafiyar sadauki Zumak ta nisa sosai, domin kuwa yanzu sun shiga cikin dokar jeji. Babu abin da kake iya gani illa ƙura da ta tokare sararin samaniya, tamkar hadari ne ya haɗu. Wannan shine abin da ya faru a can birnin Daulatul Azwan bayan da Sarki Bilhaz ya sami labarin irin ɓarnar da Sadauki Safwan ya yi masa. A can kuwa ɓangaren Sarki Buhair na ƙasar Azwad, tafiya ta nisa sosai domin yau saura kwana 2 su kai birnin Taliyan, amma kuma yamma ta riske su. Sarki ya ba da umarni a tsaya a yada zango, haka kuwa aka yi, dakaru suka shiga haɗa tentuna domin hutawa. Sannan kuma sarki ya sanya dakaru akan cewa su kula sosai domin dajin na kusa da garin yana da matuƙar haɗarin gaske. Dajin kewaye yake da 'yan fashi waɗanda suke tare fatake suna yi masu ƙwace idan sun fito daga garin ko kuma idan za su shiga garin. Waɗannan masu ƙwace sun addabi wannan nahiya domin kuwa suna takurawa fatake wajen ƙwace masu dukiyoyinsu. Yarima Mashkur na zaune da mahaifinsa, wato Sarki Buhair. Sarki Buhair ya dubi Yarima tare da faɗin, "Ya kai ɗana Yarima, haƙiƙa ina matuƙar baƙin ciki a ce kana yariman wannan birni, amma baka iya koda wasa da takobi ba, barantana a ce ka iya zuwa fagen yaƙi. Wannan al'amari na matuƙar ɓata min rai daga kai har ɗan uwanka bisa yadda kuka ɗauki son jiki kuka sawa kanku. Kamata ya yi a ce kun iya yaƙi sosai domin ku zamo ƙusoshi na yaƙin ƙasarku, ba wai lalle kawai sai dai jarumai ba. Lallai yana da kyau a ce kun zamo ku ne garkuwa kuma ku ne sadaukan kanku a duk lokacin da aka kawo wa ƙasarku farmaki na yaƙi. Amma saboda son duniya da kasala kun kasa taɓuka komai saboda kun ga ina raye." Bayan wannan lokaci ne sai Sarki Bihar ya aika aka kira masa Yarima Bilal. Nan da nan sai ga Yarima Bilal ya zo ya bayyana a tentin sarki. Sarki ya ce masa, "Na aika a kirawo ku ne dukanku domin ku zo mu zauna a nan mu ci abinci tare." Bayan sun kammala cin abinci, Sarki Bihar ya yi musu faɗa, sannan ya ƙara da cewa, "Ba kwa tunanin cewa akwai wata rana da za ta kasance muku dole ne sai kun yi aiki da ƙarfinku? To dole ne wata rana za ku kasance a gurin da sai kun yi amfani da ƙarfinku wajen kare kanku. Ko don kun ga koyaushe kuna zaune a gida a kewaye da masu gadinku da masu baku tsaro. Sannan kuma kuna ganin cewa kodayaushe ƙasarmu tana zaune cikin zaman lafiya. To duk da zaman lafiyar da ƙasarmu take ciki, haƙiƙa wata rana za ku yi kuka, za ku zubar da hawaye. Musamman ma kai Yarima Mashkur, kai ne mai jiran gadon wannan ƙasa tamu ta Azwad. Lalle ya kamata a ce ka zamo ɗaya daga cikin jarumai kuma jan namiji wanda ko da rikici zai iya kamawa. Wata rana abokan gaba su zo gare ka, to tabbas zai zama za ka iya taɓuka komai." Sarki Bihar ya ci gaba da yi musu gargaɗi da su kasance masu ɗa'a da biyayya a duk lokacin da suka isa birnin Taliyan. Bayan sarki ya gama yi musu wannan nasiha ne, daga nan sai fira ta ɓarke a tsakaninsu. Haka dai suka kammala, bayan dare ya yi kowa ya koma ya zuwa masaukinsa. Hankalin Yarima Bilal ya yi matuƙar tashi sosai da jin furucin Sarki Bahayar. Yanda ya ji mahaifin nasa na yi wa Yarima Mashkur albishir cewa nan ba da wani lokaci ba shine ka iya zama sarkin Azwad. Lallai hakika idan ya sake haka ta faru, to shikenan ya yi bankwana da burin zuciyarsa. Ba komai ne burin zuciyar Yarima Bilal ba illa ya ga ya zama sarkin Azwad. Nan dai Yarima Bilal ya yi wata ajiyar zuciya mai nauyin gaske wadda ta fitar da wani tururi daga cikin bakinsa. Cikin sauri Yarima ya sa aka kira masa bawa Halub. Nan da nan bawa ya zo ya durƙusa a gabansa tare da faɗin, "Gani gabanka ranka daɗe sarkin gobe." Yarima Bilal ya dubi bawa Halub ya bashi labarin dukkanin firar da suka yi da mahaifinsa, sannan ya tambaye shi a karo na biyu, "Yanzu menene mafita?" Bawa Halub ya yi wani murmushi na tsawon lokaci, sannan ya yanke murmushin nasa tare da faɗin, Akwai mafita, ranka ya daɗe. Bilal ya gyara zama cikin sauri yana sauraron Bawa Halub.